Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har kullum sunana Aliyu Y ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ciyaman na ɗan Kano Multimedia. Jama'a ta maza da mata, masoya na faɗin duniya baki ɗaya, ina muku gaisuwa tare da girmamawa gare ku baki ɗaya. To har kullum dai kirana baya wucewa kan matasa, matasa maza da mata, domin matasa su ne ƙashin bayan kowace iri al'umma a yankunanmu da muke ciki da kuma gefen maƙotanmu. To matasa, mu sani cewa akwai abubuwan da yake damunmu ga baki ɗaya, maza da mata, yana ci mana tuwo a ƙwarya gaskiya. Domin wannan rayuwa da muke gani rayuwa ce da ya kamata mu tsaya, mu yi nazari, mu yi duba a cikinta. Menene wanda in muka yi zai kawo mana ci gaba ga al'ummarmu? Menene in muka yi kuma zai kawo mana ɓatanci, sannan kuma ya kawo mana damuwa, ya kawo mana lalacewar tarbiyya a cikin al'ummarmu? To gaskiya yau dai ina son yi nasiha da jan hankali akan matasanmu maza da mata akan shaye-shaye. Domin abin ya ci tura, sannan yana ɓata yara masu tasowa. Yau za a ga a cikin al'ummarmu wai har ta kasance mutum yana shaye-shaye ya daina jin kunyar kowa, ya daina jin kunyar manyan unguwa, ya daina jin kunyar matasa 'yan uwansa, ya daina jin kunyar 'yan uwansa da iyayensa baki ɗaya. Yau ta kai al'ummarmu za su fito bakin ƙofar gida nasu, wanda mahaifinsu yana ganinsu, mahaifiyarsu na ganinsu da sauran 'yan uwansu, su zauna da abokai su yi shaye-shaye sannan har su siyar. Mu sani cewa matasa, wannan abin da ake yi ba shi da kyau. A da da muka sani cewa za a ga mutum ko da yana yin abin da ba daidai ba, yakan gudu ya bar unguwar da yake, ya bar cikin gari, ya bar duk inda wani yaro ma ko wani babba ma zai iya ganinsa. Su ja jikinsu iya matasa wanda suke wannan harkar su koma bayan gari su je su yi abin da, domin sun san abin su ma ba shi da kyau, su je su yi abin da suke ganin cewa za su iya yi. Su yi shaye-shayensu su dawo, za ga suna jin kunya a gansu. Amma yanzu har ta kai ga a ƙofar gida za ga mutum yana zama yana shaye-shaye, ƙannensa na gani. Su kuma yara da kake ganin su suna ɗaukar duk wani abu da ake yi kamar abu ne mai kyau, domin za su yi tunanin cewa su ma Allah ya kai su wannan lokacin su yi, saboda me? Suna tunanin kamar abu ne mai kyau. To ya al'ummar wannan yankuna namu, matasa, mu sani cewa wallahi duk abin da muke yi lokaci ne. Mu duba na sama da mu, ai da ba haka suke ba, gashi yanzu sun girma sun kai wani lokaci da sai dai su yi mana faɗa. Ya kamata to mu yi wa kanmu faɗa da kanmu, mu gyara rayuwarmu, mu sani cewa wannan ba daidai ba ne, ba abin yi ba ne ba. Sannan duk inda kai sanadiyyar ɓata rayuwar wani, kai sanadiyyar rayuwar wani ta ɓaci, wallahi tallahi ka sani kana da kamasho. Ka sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da baka zunubi akan wannan abin da ka koya wani. 'Yan matanmu na yanzu, za ku ga 'yan mata wasu ƙawaye da abokai makaranta da kuma dai son zuciya ya sa su wai shaye-shaye har da 'yan mata, wanda muke tunanin su ne iyaye da za a aura a sa su a cikin gida, wanda za su haifi yara su ba su tarbiyya, su ba su kulawa, su ce wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Ya ilahil alamina, idan har 'ya mace za ta iya yin shaye-shaye a wannan zamani da muke ciki, ina za mu kai rayuwarmu? Shin ina za mu yi mu sa kanmu? Shin ta ina za mu fara? Daga gida ake fara tarbiyya, aka ce gidan kuma a lalace yake. Shin yaya za mu yi mu fara? Ya kamata maza da mata, ina kira, ban cire kaina ba, har da ni kaina, da mun san abin da muke yi da daidai mu ci gaba, mun san abin da ba daidai ba mu gyara. Sannan mu sani cewa muna da kowa a cikinmu muna da irin gudunmawar da za mu bayar na ganin mun magance wannan al'amura. Dan Allah dan Annabi mu fito, kar ka ce wai kai dole, kai ba mai unguwa ba, kai ba mai gari ba, ba waye ba, ba waye ba, ba hukuma ba, ba za ka iya hana ba. A'a, kana da yadda za ka yi ka hana domin goben yaranmu ta yi kyau. Yayin da ka ga mutane suna irin waɗannan abubuwa a ƙofar gidansu, kana da hanyoyin da za ka iya yi ka kai hukuma, ka kai irin magabatanmu na gargajiya, wato masu sarakunanmu, domin a magance wannan abin, a ga an magance duk wasu abubuwa da suke faruwa. Amma in muka zura ido muka ce to tunda yana faruwa ba gidanmu ba ne, to wataran zai shiga gidanka, wataran zai shiga gidanki. Dan Allah matasa, maza da mata, Mu sani cewa wannan abubuwan da suke faruwa abu ne da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu hana, mu hana da zuciyarmu, mu hana da ƙarfinmu, mu hana da dukiyarmu, mu hana da duk wani ilimi da Allah ya ba mu. Domin shi ilimi da kuke ganin sa abu ne wanda in baka amfani da shi wallahi zai juya a gare ka ya zama jahilci. Dan Allah dan Annabi mu gyara wannan rayuwa tamu, sai mun yi duba a cikinta, sai mun yi nazari, sannan mu gyara gobenmu, mu gina rayuwarmu ta yau domin ci gaban yaran masu tasowa. Na gode sosai. Naku har kullum Ali Ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ciyama na Ɗan Kano Multimedia. Masoya, ina tare da ku 100%. Allah Ubangiji ya bar mu tare. Na gode sosai.